Assalamu alaikum Yarima Azad kashi na uku. Yarima Azad kuwa yana shiga ɓangarensa ban ɗaki ya shiga ya yi wanka ya shirya cikin shigar kayan yaƙi, riga da wando na sulken ƙarfen gwal. Yau ko fakin gashinsa bai yi ba, taje sa kawai ya yi. Maimakon gashin ya hargitse sai ma ado ya yi masa. Wani ya yi ta gefen face ɗinsa, sauran kuma ya yi baya. Wata red ɗin riga ya aza saman rigar yaƙi mai tambarin zaki. Sai wata sharɓeɓiyar takobi, shiri ya yi sosai, da ka gansa ka ga jarumin maza. Wow, masha Allah! Saboda kayan yaƙin ba ƙaramin kyau suka yi wa Azad ba. Saboda Azad kyakkyawa ne ajin ƙarshe, dogo ne amma ba sosai ba. Yana da murɗaɗɗen jiki irin na manyan gwarazan maza da suka ansa sunansu wurin jarunta. Fari ne tas, fatarsa har yalo-yalo take yi. Yana da dogon hanci kamar an tsaga kara, sai ɗan ƙaramin bakinsa mai ɗauke da pink lips da suka ƙara ma fuskarsa kyau. Yana da dara-daran idanu irin sai zai iya ƙwayar cikin idonsa blue ta ko'ina. Yarima Azad ya haɗu, baya da makusa. Yarima Azad irin handsome guy ɗin nan ne da kowace mace ke burin samu. Yana kammala shiryawa ɓangaren Mai Martaba ya nufa, saboda shi ne ya kira sa kiran gaggawa. Saboda ya samu labarin sarkin ƙasar Habasha ya turo ɗansa Yarima Rishab da muƙarraban yaƙinsa guda 2,000 akan su yaƙi masarautar Sarki Mahir su kashe sa, ya maida ɗansa Yarima Rishab sarkin Misira. Wannan shine dalilin dawowarsa daga Indiya. Saboda Yarima Arjun bai iya komai ba da ya shafi harkokin yaƙi, ko takobi bai iya sarrafawa ba. Shashanci kawai ya iya, gaba ɗaya mahaifiyarsa Sarauniya Mulaifa ta lalata shi, wai a haka take so ya mulki ƙasar Misira. Bayi ke zubewa ƙasa suna kai ma Yarima gaisuwa, amma ko inda suke bai kalla ba saboda zuciyarsa har tafarfasa take yi. Muradinsa kawai ya ga kansa a filin daga. Yana shiga ya iske mahaifinsu cikin shirin fitar yaƙi. Shi ma Sadauki Arjun ba a bar sa a baya ba, ya yi shigar yaƙi sai ka rantse wani babban jarumi ne. Azad kuwa bai zame ko ina ba sai wurin mahaifinsa, suka rungume juna, sannan ya duƙa ya gaida mahaifinsa. Abinda Arjun baya yi shi, tunda yana ɗan sarki ai ba sai ya duƙa ya gaida mahaifinsa ba. Sarauniya Mulaifa ce ta ce, "Kai Azad, baka iya gaida mutane ba ne?" Azad kuwa kamar ba da shi take ba, don ya sa mata baƙin ciki, ya kalli Arjun ya ce, "Kai ragon namiji, wannan shigar fa ina za ka je?" Maimakon Arjun ya ji haushi sai ma murmushi ya yi ma ɗan uwansa, saboda babu abin da yake so fiye da ɗan uwansa Azad. Amma mahaifiyarsa ke cusa masa tsanar Azad, ba ta bari ya je inda Azad yake tun suna yara. Ya san halin mahaifiyarsa sarai, shi yasa baya nuna ma Azad ƙauna. Sai ma ya nuna mata ya fi ta tsanar Azad. Idan ya fito shi kaɗai yana zuwa ɓangaren Azad, amma sam baya samun sakin fuska wurin Azad, don sai ya shiga ya ta magana amma Azad ya yi banza da shi. Ƙarshe ma shigewarsa yake bedroom ya bar sa a nan. Sarauniya Mulaifa ce ta katse masa tunani saboda wani wawan mari ta ɗauke Azad da shi, ko gizo Azad bai yi ba. Cikin azama Arjun ya taso da niyyar ya dakatar da mahaifiyarsa, aiko Azad ya saka hannu ya wanke sa da wasu mahaukatan maruka, sai da bakinsa da hancinsa suka fashe da jini. Kukan kura ta yo akan Azad, sai da ya bari ta kusa kawowa kansa ya kauce, ƙafarta ta zame ta faɗi, tun ka ji ƙarar faɗuwarta. Duk abin da ake, Mai Martaba na zaune yana kallon su, ya kasa magana. Sai da ya ga Azad ya cire takobi, kana cikin wata murya ya ce, "Kai Azad, me kake shirin aikatawa haka?" Shiru Azad ya yi saboda yadda yake ji kamar ya cire ma Sarauniya Mulaifa kai. "Azad, ba da kai nake magana ba?" Nan ma shiru ya yi, sai tsuma jikinsa ke yi, zuciyarsa na tafarfasa, sanin halinsa da Sarki Mahir ya yi da muguwar zuciya tun yana yaro. Idan har wani ya kuskura ya taɓa lafiyar jikinsa, to ranar sai na lahira ya fi ka jin daɗi. Har ya girma haka yake bai canza ba, ko yaƙi suka fita haka za ka ga yana ragargaza manyan mazaje, sai dai ka ga kawunansu a ƙasa. Dole sarki ya taso ya ja hannunsa ya kai sa cikin turakarsa. Kana ya dawo ya kira jakadiya ta zo ita da bayin sarauniya suka yi ciki da ita. Kana ya koma gun Arjun da ke zaune dafe da hanci, tsabar azaba ko magana ya kasa.
Hannunsa Sarki Mahir ya ja, bai zame da shi ko ina ba sai ɗakin magani, sannan ya dawo ya fara lallashin Yarima Azad. Sai da ya tabbatar Azad ya sauko da fushin da yake da suka fita aka shirya dakarun da za a fita da su yaƙi cikin tsari. Shugaban dakaru da sarkin yaƙi suka shirya komai, kana aka busa ƙahon fita yaƙi. Arjun ne ya fito da sauri ya hau dokinsa ya bi bayansu. Ba su zame ko ina ba sai wajen gari, inda nan ne Yarima Rishab ke da dakarunsa, kowannensu cikin baƙar shiga ta yaƙi, ko a mutu ko a yi.